Za ka haike mata ne? Sai ka faɗa ka ga na shiga bayi sai ka zo ka haike mu, ka zo ka haike matata, me kake
Mataka?
To me ka
Kofar ka na zo in fasa.
Ka fasa?
Saboda ka ji zan zo wajen ka, ai shi yasa ka wayance ka faɗi haka.
Dama da daddare in ka fita barawo ne kai sata.
Barawo ne ni.
Zan gane nan gaban dai barawo ne ma zan gani ai.
Ka san Allah.
Wallahi.
Duk
Na san Allah tun kafin in san ka.
Duk tsiyatakun da kake, wallahi ka daina kula matata. Me kai ka leƙa ta tana wanka?
Matarka din banzan ka, wannan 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 me aka
Ko ma dai me, matata ce ta sunna kuma. Me kai ka leƙa ta tana wanka?
To ka koya wa matarka wanka. Me yasa take miƙewa tsaye in tana wanka? Ai ba ita kaɗai bace a gidan.
Abinda zaka faɗa min kenan? Kai yaya matarka take wanka a bayan gidan?
Ka taɓa ganin matarka ta miƙe?
Kwanciya take in za ta yi wanka?
To kuma ni
Kar ka ƙara leƙa min mata tana wanka. Wallahi in ba haka ba zan yi kuli kulin kubura da kai.
Ko ma menene, ni matata ta san yadda ake wanka, yadda ainihin shari'a ta ce ai wanka. Matarka kuwa da yake ballagaza ce, ai ba ma ni ba, kwararo na kan titi ma hangin.
Matar ta wace ballagaza?
Ban ba ballagaza.
Wallahi hawainiyar ka take yayi mata, kana ji ko?
Ka tafi ka ban mun.
Ba za a tafi ba, ba za a tafi ba.
Mutum ya tafi Allah, makaho ba ya ganin gari.
Ba za a tafi ba.
Mutum ya ban makaho baya ganin gari, makaho.
Ka san Allah mu, ka san ba fi tsoron ka nake ji ba. Ba fi tsoron ka nake ji ba.
Allah.
Allah, ba tsoron ka nake ji ba.
Ko me zai faru ya faru.
Ku gane haka ne.
Na tsiya.
Ai bai ka kaduwa ka jin nan ga na tsiya ga na.
Kai za a yi wa haka ne.
Ni wannan ne na tsiya.
Komai in ka gan shi duniya da daɗi. Makoci na ne.
Haba Kande.
Gaba a duniya.
Wannan wani irin abu ne? Wannan ai rashin mutunci ne. Ki share ne ki mai da shi can mana. Nan ƙofar ɗaki na ne, me ne wurin share ki duk ki baɗe da ƙura?
To amshakiya mandiya. Me yake da shi da zan bule shi da ƙura?
Me ya ma bani da shi? Me ya bani da shi idan ba ma asiri kike mun ba? Nan ai ƙofar ɗaki can ba bola ba ne?
Ke na bule da ƙuran yanzu ma na fara, bari ki gani. Ki iba ki zuba mun. Kar ki sake.
An sake.
Kar ki sake.
An sake, Kande. Ke? Ke? Wallahi ba mai raba da ni da ke a cikin gidan tun da ba ki da kirki.
Kina da magana kenan ko?
Sai na guda miki ni ma ba ni.
Dan uwan makoci.
Kuma ka hanzarta kada mu makara.
Karkayo ga makoci. Allah gyara.
San ni in na tashi alwalattawa, saboda nakan jima ban yi wanka ba, haɗewa nake.
Amma dai ita wannan gangar taka cikin gida za a aje ta mun da ka ɗauka.
A'a, kai dai ina ruwanka, ai zan in na saka ta cikin malam malam ba sani za. Ni alwalattawa gaba ɗaya haɗawa nake yi. Ka gani, sai in wanke jikin nawa gaba ɗaya. Yawwa.
Ai alwala ta kawai ni kallon ka nake.
Ai haɗewa nake yi.
Da wanka da Allah.
Yawwa, kaga na huta.
Da ya kuma.
A yau ba. Haka ai gaba ɗaya haɗe ta nake ja, in kana jin ana ja haɗe.
Wani ci ɗan alwala ce kake haka? Wuri.
A'a, ai in ba haka ɗin kai ba, ina za a samu lokacin da za a tsaya a yi wanka? Ai ita alwala ai kowace tana da amfaninta. Yawwa.
To da Allah ka kar ƙara da ruwan nan, ka yi ka bani.
Ba zan ƙarar da shi ba.
Allah ya kyauta.
Yawwa.
Haƙƙin maƙotaka.
Gaba ɗaya ɗan zubo min nan akwai wuya na ban goge ban wanke. Ɗan zubo. Yawwa!
Wanka ni? Na kusa makara ko?
To ai shine lokacin
Allah ban ruwan nan in yi alwalan nan sai mu shiga tare ko?
Lokacin sallah yayi nake cewa to ina ka fada. Saboda
Ƙara ne ka san
ka san ita huɗu ba tsara a yi ƙoƙari ka ji ta.
Kar ka ƙarar da ruwan
A ba zai kare ba, zai ishe ka.
Yawwa.
Kuma zai ishe ka ba.
Eh.
Kuma zai ishe ka sai a karo.
To.
Saboda ai sa kai dukkaninmu ba masu ɓannan ruwa ba ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni ina gaba masallacin nan je kawai, ni ba zan je ba.
Ai shi ma shi alwala sai fara yi ma ya miƙa.
Waye yayi alwala da ruwan?
Tuni muri mana.
Yayi alwala da wannan ruwan saboda Allah da Annabi Tamimu shine zaka ɗauka ka ban? Ya za a yi kai mun haka? Wannan kungulmin jahilin ne zai alwala ka miƙo min nima in yi?
Aikin a banza wallahi. Alƙur'anin zuciya kake, ka mutu. Ka mutu. Ai mu arziki wallahi kai mu arziki ga dasa mukai. Allah ga dasa mukai. Saboda ka ko ina in dai a doron ƙasar nan ne dole ne sai ka fara ganin abu a gurina. Kai ni saboda tsananin arziki gidanmu ko ruwa da na bara yana nan ba a shanye shi ba.
Shi yasa ai na ga kana riƙe kalangu. Mai arziki shi yasa kake riƙe kalangu, kake bi kwararo kwararo kana karɓar sisi kwabo.
Ganga gado ce, kuma duk ɗan da bai da gado a gaya min me ya amfani sa.
Gadon riƙe kalangu?
Kai menene gadon ku? Me kuka gada?
Mutumin nan fa ko tsarki bai san me tsarki ba.
Ni din ne ba san tsarki ba?
Baka sani ba.
Idan Wallahi sai ne wannan tsarki.
Baka sani ba. Ya zo, ƙyale shi ya zo.
Dan Allah ka
Kyale shi ya zo na gaya maka ni kai na tsoron dantsan nan nake wallahi.
Wai me tafiya ka?
A'a.
Dan Allah.
Kyale shi, shi ne kalangun zan bulma shi.
Dan Allah dan Allah. So nake in kwam a kansa dan Allah ka Dan Allah ka bari.
Gafara ta ni. Kayya!
Wallahi.
Koshiya magajin dambu gudda magani bud daɗin yaro. Ku shekarar dubu kuna tsafi mu kwana muna roƙon Allah. Kai wallahi ka kiyaye dan tsina. Allah wallahi ya kusan kiyaye dan tsina.
Ya kusan Nan zan bi. Idan ka isa ka biyo ni.
Ni kake faɗa haka?
Idan ka isa ka biyo ni.
To ka bari ma sai tsakar dare ka yi nan ɗin ka gani. Ko ba za ka gani ba.
Kai.
Matsoraci kawai.
Kai.
Duk wannan saboda ya ganka ne.
Magana ta gaskiya.
Akwai inda in na ɗaga mishi dan nan wallahi sai dai ya sai dai ya risina.
Idan ka isa nan na Idan ka isa nan na Nan na biyu.
To shikenan. Ka bi.
Nan Masallacin ba sai na tsince masa wanda da wannan za a yi sallah.
Ka bi. Eh, ai bai san me yin sallah ba. Mu lokacin sallah ne. Ka saurare ni tsakar dare.
Kaga. Magana ta tsakani da Allah ni baka kyauta min ba wallahi.
Me ya faru?
A wannan ba daidai ba ne ba.
A'a. Bari ka ji.
Me me haɗa alwala, me haɗa alwala da
Ba wai ban Ƙa'ida inda take idan mutum jahili ne kar ku haɗa inuwa ɗaya da shi. Kai, ya kamata kai ma ka san wannan. Ya tafi ya koyi yadda zai yi addinin shi. Wannan bai san komai ba. Ina tahowa fa ina ji wai yana ka bashi ruwan har hammata zai wanke. A ina aka taɓa wanke hammata a alwala? A ina?
To kai kuma kai wani ilimi kake da shi wanda har ka gano haka a wani littafi kaga an ce kar ka da inuwa da jahili?
Jahili ba? In har za ka haɗa inuwa ɗaya da shi to kai ka koya mishi yadda zai
Wallahi ba kyauta min ba. Wallahi tallahi ba kyauta min ba.
In dai akan wancan ne, in dai akan wancan ne.
Kuma wallahi ba ka ga wannan abun wallahi ba zan bari wannan abin ya ci gaba ba.
Me yasa?
Ba ni na san me za.
To wallahi in ka ga abubuwan da wannan yake mun kare ma ba zai ci ba. Wannan da na mishi ai na fulani ban ni da shi. Bari in je gida in yi alwala.
Ka fara sallah kenan.
Gida zan je in yi alwala. Ya zan yi alwala da butar da jahili ya taɓa.
Kawai kun mai da ni shashasha kawai ban san ma me ma nake ba. Darka dirkan mutane irin wayannan alaji ka ji damatsan bayan Allah nan. Ka ji damatsan bayan Allah nan kawai kun sa na tsakiya na rasa wanda zan tokare. In na tokare wannan sai in ji kamar goron dutse na tare. In na tokare wannan sai in ji kamar dalan tare. Haba.
Allah taimake ka. Akwai abin da yake damuna dangane da zamanmu da maƙotana. Mudi da man kalla. Allah taimake ka, wato ni ina so in sauke nauyi ne wanda Allah ya ɗora min. In gabatar da kokena a kansu a matsayinka na shugabanmu ko malaminmu kuma uba a wannan gari, a kira su a ja musu kunne. Malam yanzu da Mudi da Malam Kalla sun kai matsayin da ko alwala ɗaya da buta to ba fa zai ɗauka yi ba. Sun kai matsayin da sauyin sallah ma ba su haɗawa. Gaba ce ake yanta ta jahilci, Wacce ni ba taɓa ganin gaba irin wannan wacce suke ba in ba a tarihi ba. To shi yasa na ce ƙara in zo in ma bayani dan ka yi wa tafkar hanci.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. To yanzu yadda za a yi shi ne, da farko ina yi maka godiya da Allah ya sa kai dogon tunani irin wannan. Kuma a kowace al'umma da kake gani irin ku ake nema. Wa'inda in sun ga wani mummunan al'amari ba tsayawa za su zauna a majalisu ko a wajen hira suna tsegumi ana yaɗawa a zagi wancan a zagi wannan ba, wannan ba ita ce za ta yi gyara ba. Shi ne su ɗauki magana su kai inda za a gyara. Wannan shi ne abin da shari'a addinin musulunci ya koyar. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Sannan dama kuma ai rashin ba mu sani ba ne yasa aka zuba idanu. Amma wajibinmu ne yanzu mu ɗauki mataki akan wannan al'amari. Ka je in Allah ya yarda zan tura a kira su su zo su same ni, za a yi maganin abu.
In shi makoci rama ne, wasu ko sun ɗauki zancen shi ne.
Masha Allah.
Gaba a duniya babu daɗi, Allah ya hana ku gane haka ne. Kar kai mugun abu gun ɗan uwanka, wata ran kai za a yi wa haka ne. Komai in ka gan shi duniya da daɗi.
Nan tana hutawa ba.
Gaskiya ne. Ta makoci ɗan uwan makoci ne, mugun nufi karkayo ga makoci. Allah gyara halin makotaka, Allah shirya halin makotaka, makoci.
Salamu alaikum. To me zan gani?
Makoci na ne.
Ina zuwa.
Ba shi na zo nema ba.
Makoci na ne.
Me zan gani?
Makoci. Makoci na ne.
Waye ba ku abincin nan? Anti Jummai ce ta baku. Har wani faɗa min kike Anti Jummai ce ta baku ko? Kin sai da muke da wannan matar kuwa? To miƙe.
Kin junansu sun saka a zuciyar baka komai na
Har wani Anti Jummai ce.
Ne ku ɗau dangana ku da
Ke kin sai da muke da wannan matar kuwa? Makira ce, so take ta halaka ni bata same ni ba. Kuruwa ta mata girma shine ta koma kanki, har wani faɗa miki ki Anti Jummai ce ta baki.
In shi makoci rama ne.
To wallahi bari in gaya miki kiji. Sai kin zubar da abin da ta baki, wallahi sai kin amayar. Sai kin amayar da abin da ta baki. Amayar da abincin nan da ta baki.
Haba Kande.
Ina ruwanki da ni
Wani irin abu ne? Kan ji ai ganin kanwarki kanwata ce, don na bata abinci ta ci ai ba laifi ba ne ko?
Oke, kanwata kagwa ki ce, wato ni kuruwa ta tafi ƙarfin ki, shine bari ki halaka min kanwa ko? To a hirɗin ki hawainiyar ki take yayi ramata. Ni dai ruwa ba sa'an kwando ba ne, kin sani.
Gaskiya kan da Allah ya wajen halinki. Halin irin naki Allah ya shirye ki. Haba me a ciki?
To wallahi tallahi mun fi ƙarfin ki. Ke kuma wuce ki tafi gida. Na zo da sami, wuce ku tafi. Ke kuma ma kira za mu haɗu da ke, wuce ku.
Gaskiya kan da halinki bai ba.
Wuce ku tafi.
Halin irin naki Allah wajen ɗin shi.
Gaba a duniya babu daɗi, Allah ya hana ku gane haka ne.
Sai ki zauna ki ci tunda kin kore su, na san yunwa kike je, zauna ki ci.
Zauna in ci miki to. Ki a nan gurin.
Kande, kika bar da abincin?
Na barar.
Salamu alaikum. Salamu. Na san da aiki. Kin dawo? Eh, na dawo.
To san da zuwa. Kin baro su lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Sai dai inna. Kin san har yanzu Anti Kande da Jummai ba su daina rigimar nan da suke ba.
Na gane. Duk wannan matsalar ba daga wani wuri take fitowa ba illa wurin Kande da mijinta. Tunda su wancan sun ce sun zubar da makamansu.
Da muka je fa ni da ƙawata.
Eh.
Anti Kandan ba ta nan, sai Anti Jummai muka tarar. Ta zubo mana abinci mun zauna mun fara ci kenan.
Allah sarki ya albarka.
Anti Kande tana zuwa kawai ta sa kafa ta bar da abincin.
Ta bar da abincin?
Wallahi inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kande tana da hankali kuwa?
Ba wannan
Bata san menene abinci ba? Duk wanda fa ya barar da ai wulaƙanta abinci sai ya rama fa a duniya.
Har shaƙe ni fa sai wai sai na amayar da wanda na ci.
Ta shaƙe min ke?
Ba ki ga yadda kunya ta lulluɓe ni ba.
Dan ma ku ƙuruciya kunya ba kai damun ku tai ba. Idan kai ne gododo ai sai dai ka tsage ƙasa ka nutse. To na fahimci inda abin ya dosa. Kande na tabbata ba rashin mutuncin nata ya riga. To kin ga ba damuwa. Je da kalmar wanke wanke ba zan baki ba. Tashi ki shiga ɗaki na ƙara sani ma riƙa tsanka jiniya. Zan je in same su. Sai dai ta zaɓa. Ko ni ko faɗan ta zaɓi dai a ciki tunda ba ta da mutunci.
Ya maman taku?
Tana nan lafiya.
Allah in kun je ku gaishe ta.
To za
Kai, kai! Me ya haɗa ki da wannan? Me ya haɗa ki da wannan munafiki?
Ya gaisuwa ce ta.
Gaisuwa ga ina ruwanki da shi? Dan me zaki gaishe shi? Ai ba kowanne shaka tafi ake, ba kowanne shafi ake gaida ba, barki jin ga miki. Gaisuwa mutumin da ya cancanta shi ake gaida, ba irin wannan ba. Kai, me ya haɗa ka da kanwan matata?
Na ce ka ji amsa daga bakinta.
Ƙarya ne munafiki, akwai dai abin da kake nufi. To billahi lazi ka kiyaye ni, ka ji na gaya maka.
Haba yaya. Ya kamata ku bar wannan gaba, gaba ba kyau.
Kin gwafar uban. Ni ya ki gaya abin da ya kamata? Kai ne haɗa ka da ita?
Ai ka ji daga bakinta da yake kai shashasha ne, yarinya za ta koya maka abu.
Wane ne?
Yarinyar nan ta fi ka hankali. Yarinyar da ka haife ta so 12 gashi ta faɗa maka gaskiya, saboda ƙin gaskiya ka ɗauki hannu ka mare ta.
Ai kai ne ma ka tabbata mahaukaci. Ai duk abin ai ba ɗaukar maganar yaro. Yanzu duk abin da yaro ya faɗi shi kenan shi ne daidai kai a wurinka?
Mudi.
Duk abin da yaro ya faɗi shi ne daidai?
Ai akwai yaron da ya fi ka hankali, saboda haka in ya Wannan ta san abu.
wannan dai ba abin da ta sani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yinin ku?
Lafiya lafiya.
Lafiya gari Lafiya.
Kaga daidai da kaga daidai da kai.
Ina jin ka.
Wai yan labai yana neman ku a fada.
Kaji ko ina son ganin ka. Ai ga wanda za a kama nan duk abin da ya faru da shi za ku.
A'a ba shi kaɗai ya ce ba, ku duka biyu ya ce in kirawo.
A to ni me na ci?
Kai mu je kaji, mu je.
Ni me na ci nasa?
Mu je.
Ku mu je dai can.
Ai munafiki ne, ba shi da gaskiya.
Mu je din in ya so in an ga dama duk abin da za a yi da ni a kama na yi kuli kuli da ni.
Dangantakar kamalin kuji ta kai. Sai ka juya mai gari.
Ni wannan ne bana so. Ni wannan ne bana so ina gani.
Sai ka kalle shi.
Ni bana so ina gani.
Tunda ka zo nan sai ka kalle shi.
Sai dai ko in kalli mai gari. Ni bana so ina ganin wannan mutum. Allah ya ji.
Amma Malam Mudi, kuna musulmi ƴan uwan juna waɗanda kuke neman rahamar Ubangiji. Wannan abin da kuka aikata wallahi tallahi ko kaɗan ban ji daɗin sa a cikin zuciyata. Ku kyauta wallahi.
Ai ranka ya daɗe. Yanzu ma da ka tura ni in kirawo su. Na tadda su a bakin hanya suna ta rintuma faɗa, da ƙyar aka raba su. Kafin muka to nan gurin.
Za su aikata. Ai hali ne.
Wallahi ranka daɗe ba wani abu bane, na zo wucewa ne ƙanwar matarsa ta zo wucewa, sai suka tsaya ita da wata, sai suka gaishe ni, ina wuni, na ce yaya mamanku, ai ko sai gashi nan ya zo wajen. Zuwan shi wajen ke da wuya sai ya tambaye ta wai me yasa ta tsaya tana saurare na, bata san shi ni abokin gabansa bane.
To.
Ya buɗi baki ya ce wallahi ko garin mai garin aka je, ko gaban mai garin aka je, wai sai ya ce wai na sa su a keke napep na biya kuɗi sun tafi.
Malam Mudi, abin da aka kira.
To Allah taimake ka. Tunda ya fito da maganar karara, to gara a yi ta. Kanwan matata ce da ƙawarta. Yaran nan dai baƙi ne. Daga darasa a daidaita sahu. Sha sai ga 700 ya miƙa wai ya biya masa kuɗin babur. Kana ji? Suka ta shigo ta ce min wai ai shi ya biya kuɗin babur na ƙyale. Na fita zan ɗan siyo musu wani abu kawai na tare su aka na gitar su akan hanya yana ta wangala baki har kunne. Ya lafiya kai lafiya na ce kai munafiki, me ya haɗa ka da ita? Me ya haɗa ka da ita? Za ka kita mata mutunci? Ni ba asi nake nema saboda yanzu ma inda hali a bi mun ba a san wannan. Shine sai ga wannan bawan Allah ya ce kana nema na, nace alhamdulillah dama ni gurin ka zo.
To a gaskiya tsakani da abin da kuka yi baka yi daidai. Shi fa maƙoci da ɗan uwansa maƙoci ɗan uwan juna ne tare da nassin hadisi.
Mala'ika Jibril ya sauka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa haƙƙi irin na makoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sai da na yi tamanin cewa mala'ika Jibril zai faɗi gado tsakanin makoci da makoci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afa, dukkanin al'umma ta ana yi musu afuwa ranar Alhamis da ranar Litinin. Amma idan ya zama tsakanin da wannan da wannan ba a shiri, ko da wannan da wannan ba a shiri, ko da wancan da wancan ba a shiri, sai mala'iku su ce a dakatar da wa'annan ban da su tukuna har sai in sun shirya. Duk Alhamis duk Litinin. Yanzu wace asara kuke zaton kun yi a iya alamadin da Litinin da ta wuce? Saboda annaban Allah ma ba kuwa suna haɗuwa da irin jan kunne da Ubangiji yake musu dangane da makota, ballantana ku. Annabi Yaqub abin da ijanyo masa yayi sana raba shi da Annabi Yusufa ba wani abu ne ya jawo masa ba. Sun yi banda ta ɗan mariki da shi da Yusufa sun zauna suna ci suna dariya da soyayyar juna. Annabi ba Yaquba bai san cewar a makotansa akwai wata tsohuwa da jikan da suke jiyo wannan ƙanshin abin. Jikan yake kuka saboda bai ci wannan naman ba, bai fa sani ba. Amma saboda haka Allah Ubangiji bai ƙyale shi ba, ya raba shi tsakaninsa da Yusufa har sai da idanunsa ya birkice, bakin ya birkice saboda kuka rashin Yusufa. To ina ga ku kuma? To abin da nake so da ku yanki kanku kiyamul layl. Maza. Ana kalla in kama sallah. Gaisa ku sulwa ce.
A to dan ba ko kawa zai da ni haka ba yi fa abin nan haka ake abin nan ai ta ake salamu alaikum.
Makoci na ne. A makoci.
Ai na ga haka ne kamar wani dan dambe. Sallama kuma haka ake salamu alaikum. Mun ka zo ka tare mutum kamar na koka.
Ba ko
Ko ya yafi ai kaya da kike salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Yawwa ka haka ake yi amma kawai haka yi ne. Dan dambe ne shi ko kawai zan. Ni babu komai tun da kayi magana.
To ku tabbatar min da duk abin da yake faruwa tsakanin ku da kai wa mishi.
Ainihin Allah da na yi maka alkawari. Wannan shine na ƙarshe ranka daɗe. Ni dai ɓangare na ba zan sake irin wannan jahilci ba. Ya wuce in Allah ya so ya yarda.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Dan zauna lafiya.
Mun gode.
Mun gode.
Kai malamu ne. Kai malamu ne, kai kake nema ka zama shaidani a cikin wannan harka ta sulhu.
Ka to baka gani ne abin da yake ba ilimi ne gare shi ba, an ce ya miko hannu a sabaha kawai sai haka kamar wannan kamar wani dan kokawa. Ai yadda na muka kuna yi salamu alaikum hannu da kuke kuma in hannu biyu na ake barawa kowa da biyun kuka bayar.
To shi kenan magana ta wuce, kai mata shi.
Na gode, na gode, na baku lafiya. Na baku lafiya. Madalla.
Nan shirme gaba a duniya.
Wato Allah ya baka wuri. Shi malam kalle da kake gani. Shi ba tunani ba.
Hai! Hai! Ɓarawo! Ungo, ɗauki, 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 matsiyacin banza matsiyacin kai, kai, subhanallah, matsiyacin banza matsiyacin. A kai da ma ɓarawo ne?
Ni kake kira ɓarawo?
Ƙarya ne ba ɓarawo ba, gashi na kama shi a gaban ka ba.
Duk nasiha da mai gari ya yi mana akan gaban nan da muke babu kyau. Shi ne baka ji ba ka biyo ni kana ɓarawo saboda na yi kuskure na sa takalminka kafa ɗaya?
Masifar ba kai ba shirya ta akai ba. Ita kanta masifar da mai gari ya mana ai shirya ta akai, ai kullalliya ce. Ai kullalliya ce sawa akai a zo na san abin da kuka kulla min sannan ka je ka ɗauko.
Ni da mai gari kenan ni ne ɓarayi?
Ko ma da wane ne kun saka an ka an min sata kuma na kama. Kai dan ma baka da kunya ni kai min satar sannan haka tsaya kana kallo na tsuru sai dan kama maka ihu barawo.
Mu dai ina ga kana so ka dinga wuce gona da iri. Kuma abin da baka sani ba, wannan takalmin da yake kafata yaro na ne ya kawo min daga birnin Sin, kai baka isa ba ma ka sa irinsa. Har ka san na sani, na sani, tunda kai ne na san baka jin magana.
Kai kai Ga barawo, Ga barawo.
Ka duba mutumin nan. An mana sulhu a gaban mai gari.
Barawo ne ya
Ya yi mantuwa na sa takalmin shi kafa ɗaya. Wanda aka yi mana nasiha akan gabar da muke. Na taho ina ta tunanin abin, ina ta tunanin ya za a yi mu yi istighfari Allah ya yafe mana mu daina wannan gabar. Wallahi sai ya biyo ni yanzu wai na sato mishi takalmi. Ƙarshe ma sai ya haɗa ni da mai garin, wai mu ne barayin, haɗa baki muka yi aka yi mishi sata. Gashi gashi.
Mudi, duk wannan abin da kuke yi a tsakaninku tsawon shekaru, ban taɓa jin wani a cikinku ya ce wani ɓarawo ba sai wannan karan.
Saboda na kama ɓarawo, gashi ya sato takalmi na.
Kaga, kai ka tabbatar ka ɗau takalmin shi?
Na ɗauka, amma a rashin sani.
Wayo! To kaji ko? Kaji ji ɓarawo ya ansa da kanshi ko?
Maƙocina.
Mudi.
Na'am.
Ka sani.
Eh.
Ita sata fa mutum ɗaya baya yin ta. Dole sai an samu wanda ya aje sannan a samu wanda zai ɗauka.
Sai dai in ba ƙasar gumi bane.
To, saboda haka ita wannan sata taka ta takalmi da kake magana, da dukkan alamu mutum biyu ne suka yi ta. Da shi ma kalla da kuma mai gari ko?
Eh?
Eh, da mai gari. Ai kamar na to a kunne na ji kana kama sunan mai gari a cikin sabgar sata.
To shi ɓarawon da aka kama ai shi ne ɓarawo. Ɓarawon da ba kama ba fa.
Eh, wannan kuma in mun je fada a warware. A kai ka yi haƙuri, kai ka tafi. Ni yanzu zan je zan samu mai gari, zan shaida masa abin da Mudi yake yawo yake faɗa.
Eh, kai?
Eh mana.
Kai mun wauta mana.
A ba magana wani wauta, mu kullum muna son a cikin al'umma mu zama masu gyara ne. Ka fahimta ko? Bari in je in
Aka kai.
Ci ko wawa.
Ai gwanda ni bana yawon shago shago. Wanda ya talla.
Har nake. Wallahi mun san ƙuruciya, mun san ba sai dai a sha'ani.
Ni dai bana ta zubar.
Me yake cewa?
Abin da kika ji shi na faɗa.
Ya kan dai bari ki ji in gaya miki. Wallahi ki kiyaye ni a cikin gidan nan, kina ji ko? Ni da ke a cikin gidan nan kan duk kina mun abin da ya ga dama. Wallahi ki bi ni a hankali.
An miki to kirama.
Kai, menene? Me ya faru? Me ya faru?
Wai kan ce take ce min wai yar bin shago shago.
Bin shago shago. To ai gwanda ita, mu ba ma ɗaukan kalangu mu tafi muna yawo shago shago muna neman kwabo kwabo.
Kai kai kai, me kuke nan? Ba ga gidan ku can ba. Nace me ya kawo ka nan? Ba ga gidan
Mu ne wallahi tallahi hawaii ka take yi mata, kana ji ko?
Me kuke a nan?
Hawaii ka take yi mata.
Me kike a nan gurin sa?
Shi mun take wai yar talla. To ni da tace mun ni yar bin shago shago fa.
Eh. Ke? To wace irin masifa ce a ce mutane ba za ku tsaya kowa ya tsaya daidai sai ba, sai kun to ku kuke biyan kuɗin haya da kuke shigo yanki na.
Dan me yasa za ta dinga gaya mata magana?
Kai da shiga an ga mata magana.
Yanzu nan ta faɗa.
Ke koma yankin.
Wanki nake sai na ga.
Ba za ta tafi ba.
Wuce ki Wuce ku tafi ku tafi ƙofar ku.
Ba za ta tafi. Wallahi ba za
Ba za a tafi ba.
Wuce ku tafi ƙofar
Kuma sai na gama wankin nan.
Ni ba da kai
ba. Ki isa ba. Ba ki isa ba wallahi.
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Shinkafa da wake, ai, ka san ita ce mai ɗan sauƙin yanzu. Eh, gaskiya ne. Da ke dai. Ɗan kaɗan. Ɗan kaɗan abin nan.
Amma kuma na ruwan nan.
Wani ma tun da na yaro ya tsaro shiru.
Wato abincin nan fa dole ne nake cin shi don na ƙoshi, maganar gaskiya. Na ci abinci sosai. Kawai ina ci ne karkace kamun tayi na ki ci.
Ai ba ka san in ga cin abincin nan ba zan ci ba.
Ya ba To amma na ci aiko.
Ka kyauta wallahi. Alhamdulillah.
Yawwa.
Amma ka ci ko da rabi ne mana.
A'a. Bari zan ƙara ɗaya.
Amma na kana ta
Yawwa. Bari in ƙara ɗaya kawai shi ke. Ina da uzuri a gida ne, yanzu zan je dawo Allah ya sa. Ka ji? Eh, na akwai abin da zan yi a gida, ina gabawa zan dawo.
Da sai ka fito ku ni dai ina nan.
Ina nan. Yawwa. Bari in ajiye a ko? Ko kwanci. Ko sani. Bari in fito. Yawwa.
Jummai. Jummai, ki fito mana ko kuma kike ne? Yawa, yawa, sani. Wata kika ne? Wallahi, sani. Yawa, sani. Ina na gajiya. Yau ta tashi tashi, magana na zo zan yi da ku. Wannan abin da kuke yi na cin kai bana jin daɗin sa. Me yayi zafi? Ku daure ku danna zuciyarku, ku ba wa shaidan kunya a cikin wannan al'amarin. Dan Allah dan Annabi ku haƙura. Wannan yake tare da shi shine naka. Ni din kafin mu zo kanku wani abu ya faru, ku kuka yi wa kanku taimako ko? Ku yi haƙuri don girman Allah. Ku sa zuciyarku ruwan sanyi. Ku ba wa shaidan kunya. Kun san maƙiyin mu ne shi. To ku daure ku bashi kunya don Allah dan Annabi, ku yi haƙuri. Kun ji yan albarka?
Wallahi ni babu komai, duk abin da ya faru ya riga wuce ina da tunani.
To alhamdulillah, Allah ya muku albarka.
Allah da hakan ba zai sake faruwa. Kuma ba gashi an taso ki a wannan ranar ko ba kya jin daɗi.
To ya zan yi tunda kuna nan kuna ta cin kai, ai dole in taso komai rashin lafiya da nake ciki. Ku yi haƙuri don girman Allah, kun ji ko? A gaida ku gaida mazajen naku.
Allahu akbar. Kai ka ko ai maka take sani ga taken za na mallamai jiki din tsoka tuwo tuwo yana na ye na mallamai jiki din tsoka tuwo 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 tuwo.
An zama bi idanun duniya. To sai dai ba baka canka ba, domin ba tuwo bane, yar gidanka ce shinkafa da wake.
A'a, marori wayo marori ba na fushi da ke.
Yo marori bana fushi da ke ran sallah. Yo marori ana fushi da ke ran sallah. Marori maro ma kai yo marori bana fushi da ke ran sallah.
To kiɗan za ka yi ko zuwa za ka tsona ka ci?
Kamar ka san ku wallahi dama a kama nake. Saboda tsabar yunwa kaga da ruwa na nake yawo.
A'a.
Marori Allahu akbar. Da ruwa na nake yawo ce Allah ya kawo tuwo na malla mai jiki duk tsoka.
Ai Kai nan tun ɗazu nan da yake ni kaɗai ne.
wallahi. Eh.
Na ci na ci na ci na rasa
Ai dole. To ni ko yanzu zan halaka shi. Wayyo Allah ni ina ma tuwo na samu.
Kuna fama. Na ci na rasa yanda zan da shi.
Yanzu ka kwantar da hankalinka. Ni na san yadda zan da ita. Ban taɓa fushi da marori ba. A duk da na gamu da shi ban sani a ce ta ji mai irin wannan.
Ko a ƙaro maka ma.
An yi haka. Wani san ko muka tafi ƙaro mun mai daga nan a je a haɗu da wani a haɗu da almajiri a ce kawo a ɗan ɗiban masa.
Kaga kuwa sai ka tuna min cewa komai rabo ne. Nan muke da wani ɗan gidanka. Na yi da shi cinye abincin da yake, amma da yake rabonka ne gashi na kai ka ɗauka za ka cinye shi.
Baba?
An kalla mana. A? Me haka?
Allah ya isa. Amma ka cuce ni. Haba. Kai mugu ne ka cuce.
Wallahi ki ji tsoron Allah ki bi mahaifiyarki. In ni ce ke tun da wannan dattijon ta zo hannun ta magana yau ko mari na kika ba zan kula ki ba. Saboda mu gidanmu muna da tarbiyya na sani. Ki ji tsoron Allah wallahi ki bi ta. Mahaifiya ce.
Haka dama kika iya. Dama ai ke kam dai ke dai ko shanu aka ci da ke akan ƙaho dai sai an yi faɗa. Ke kika sani kiya ji da shi.
Ki dai ji tsoron Allah ki bi ta.
Kiya ji da shi.
Uwa ce.
Yanzu ka san yadda muke da wannan mutum.
Haba, ba mu ne. Wannan irin gaba ce.
Yi mun dandura Allah.
Ba za a yi maka ba. Haba da Allah. Dan Allah kai mun kuna girma man kuna girma dan Allah kuna irin wannan abu yanzu ne amfani irin wannan abu.
Dan Allah yi mun dandu. Dan Allah kai mun. Allah ya saka ni da kai. Ka san tsakanina da wannan mutum. Allah ya isa.
Nan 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 ta nan ma ya saka nan
Ta nan ya bullo ya bullo.
Allah. Malam Barau.
Na gajiya.
Na gaji a Lafiya lau.
Wato hankali. Na gajiya.
Lafiya lau.
Na gajiya ga.
Lafiya. Ai ka san dole sai ana dan zagaya.
Ko ce waya gaje ne?
Wallahi tallahi.
To ya gari ya al'amura?
Kai, ai garin nan mai gari sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi saboda babban abin alkhairin da ya aikata.
Babban aiki kuma? Wani irin aiki?
Ka manta da ya shirya Malam Mudi da Malam Kalla?
Yo ai wannan rana da suka aka shirya su. Ai da suka tafi Malam Mudi sai da ya takali Kalla aka zo a ƙara yin ɓatacciya.
A'a, haka sa jikina ya sanyi. To in dai haka ne sun zama shaidanu kenan.
Ha to kuma
A gaban mai gari fa kamar sai kuka.
Ka san makircin Malam Mudi ba ne. Malam Mudi ba mutumin kirki ba ne, ba kuma ƙaramin hatsaribi ba ne. Idan ta Malam Kalla ne zai yadda da shirin, amma Malam Mudi ba shi da kirki.
Amma ka san idan mai gari ya ji wannan magana ba zai ji daɗi ba.
To, Allah ya sauke.
Amin.
Sai Allah ya shirya su.
Sai Sai an
Na gode. Na gode malam yaron malam. Na gode. Watso watso a hankali.
Kande? Saboda me zan zo ajiye ki zai ƙaramin jiki? Ke magana muke miki, don me zaki miki ƙaramin da ruwa?
Ka wani duka mana, na zubar da ruwa. Nan wajen ajiye ruwa ne ko bakin rijiya ce?
In ji da ƙofar ɗaki na ne.
Wannan kuma kya ji da shi.
Gaskiya kan da ban taɓa tunanin har yanzu baki da hankali ba.
Ni ce ban da hankali?
Yo, ina hankalin naki yake? Ni a tunanina tun da mahaifiyarki ta zo gidan nan ta mana faɗa, ni wallahi na haƙura, amma ke kan dai har yanzu ashe kina kan bakanki? Ban taɓa sanin ba ki ganin darajar iyayenki ba sai a yau. Mahaifiya ta zo ta miki faɗa, amma ke ba za ki ga girmanta ba?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa sanu a'a. Ina gajiya. Kina nan kalan?
Lafiya.
Madalla. Shiga ki cewa babar taki na zo gaishe ta ko?
Ta ce maka shiga.
Oh, in shiga? To madalla. To sai kin dawo. Madalla.
Ni za ki ce ba na ganin darajar mahaifiya?
To ina ganin darajar ko yake?
Amin amin. Sannu.
Ya kufan jiki?
A jiki alhamdulillah kuma.
Wallahi na sami labarin baki ji daɗi ba ne. Shi na ce bari in zo in gaishe ki har gida.
Ai da sauƙi na ɗan warware.
To Allah ya sauke. Allah ya sauke. Allah kuma ya sa ka fara. Allah ya sa ka fara. Madalla.
Na gode. Ai nan na je gidan baka na.
Ikon Allah.
Kuma saƙon da na bari na san ba za su gaya maka ba.
Ba su faɗa ba.
Wani abin da suke ba shi da amfani.
Na'am.
Ya kamata su yi haƙuri su zauna da junansu lafiya.
To.
Tunda kaga dai shi wanda kake tare da shi a ko ina ne shine dan uwanka.
Gaskiya ne.
Kafin shi nakan na jinin ya zo kanka, in wani abu ya same ka abokin zama ne zai taimake ka.
Wannan gaskiya ne.
To sai haƙuri don girman Allah.
To shi kenan.
Sai da shi faɗa ban ga amfaninsa ba.
Gaskiya ne.
Dole dole asara ce a cikinsa. Idan ba a ko an yaga kaya ba, to ko za ka yi ta ɓacin rai.
Ƙwarai.
To a yi haƙuri, a babba su haƙuri, a tattaushe su da Allah.
In Allah yadda na miki alƙawari tun da kin yi magana, wannan shine na ƙarshe. Ba zai ƙara faruwa ba in Allah yadda.
Alhamdulillah.
In Allah ya so ya yadda.
Allah ya tabbatar da
Na gode ƙwarai. Na gode.
Na gode.
Yawa dama da na samu labarin rashin lafiyar ne shine na bi na siyo miki wannan na ce to bari in kawo.
Kada ƙoƙari haka kuma.
Ba matsala.
An gode Allah saka da
Na gode. Yawa. To madalla. To ni zan koma.
Na gode.
Yawa.
Allah bar zumunci.
Allah ƙara sauƙi. Na gode ƙwarai.
Na gode.
Na gode. Saji saji. Yawa.
Allah kiyaye.
Yawa.
Na gode. To. Kan wannan tabin miki. Allah da annabi gobe ma ka dawo gurin